Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Salimji ta wallafa. A hankali mutane suka fara fitowa saboda kiran sallah ne na asuba, wasu na tafiya masallaci. A haka inda suke jikin wannan gida har gari ya fara wayewa. Hasken annuri da iska mai daɗi ta farkar da Faruk daga mafarkin da yake yi. Ya shiga dube-dube, jama'a na ta yawo, kasantuwar safiya ce. Kallon katafaren gidan yayi ya ƙara kallo cike da mamaki da almara. Shiru yayi yana nazari, tabbas wannan gidan ya san shi, amma a ina? Wata zuciyar ta bashi amsa da cewa a garin Zazzau. Ajiyar zuciya ya sauke ya kalli Fatima yanda ta kuje ta rame, kasusuwan wuyanta duk a waje, ya kalli gashin kanta da yi dukun-dukun kamar ta shekara bata wanke ba. Fuskar nan ta yi duhu, sai hancin ta zur, kyawun ta nan yanda take. Tashi yayyaje ya wani mutumi sallama, mutumin kallon Faruk yake yi yana kallon kayan jikinsa kamar mahaukaci, haka yake kallon sa dai. Sai dai ga kyau nan a tattare da shi tamkar Balarabe, a fusge yana kama da wani ɗan sarki da ya sani. Ganin haka ya sa Faruk magana, "Bawan Allah, ni ba mahaukaci ba ne, don Allah ina tambayar ne nan ɗin wani gari ne?" Zaria, ya bashi amsa a taƙaice, ya yi masa godiya ya juya ya tsallaka. Mutumin ya bi shi da kallo. Tunaninsa ya tabbata kenan, ƙarasawa yana kallon gidan yana jinjina kai. Wannan gidan uncle ɗinsa ne, tabbas gidan su Anwar ne. Kenan aljanar gida ta kawo su, tunda nan ɗin kamar gida ne, amma ta yaya zai fara introducing kansa a matsayinsa na Faruk Yarima? Gabansa ne ya yanke ya faɗi, ya kalli Fatima. Anya ba zai nemi taimako su ajiye masa Fatima ba, ba tare da sun san ko shi ɗin wane ne ba, daga baya sai ya zo ya ɗauki Fatima idan komai ya daidaita. Anwar zuciyarsa ta kira masa, tabbas ya san wane ne Anwar, kuma shi kaɗai ne ɗa namiji a wajen mahaifinsa wanda yake matuƙar ji da shi, yana gudun kada Anwar ya ɓata rayuwar Fatima. Bangaren Anwar da Gimbiya kuwa bacci suke yi hankalinsu kwance, wanda suka sha sha'aninsu har wajen asuba suna tare da juna. A hankali Rumaisa ta buɗe idonta ta sauke sa kan Anwar. Tana limshe idanu, da sauri ta miƙe ta ja bargo ta rufe jikinta. Tana dukan gefen filansa cikin ra'a ta ce, "Anwar, ka tashi, safiya ta yi, ka mance a nan ka kwanta, at any moment Faruk zai iya shigowa, ka tashi please, kada waɗannan bayin magulmata su shigo." Buɗe idon sa yayi yana gani dishi dishi, cikin sauri ya miƙe ya zauna yana ƙoƙarin tuno mafarkin da yayi a daren jiya game da matarsa da zai aura. Tabbas ya dace duk halin da yake ciki ya shiga Zaria don a nema masa yarinyar nan. Kallon sa Rumaisa take yi cike da shauƙi. Ji take yi kamar kar ya tafi, ya zuro kafafuwansa zai sauke daga gadon ta riƙo shi, ya juyo yana wurga mata wani irin kallo da ta sha jinin jikinta. "Anwar, please ka dawo." Kada kai kawai yayi ce na ji, yana sakowa daga gadon ta bi shi da kallo. Anya za ta iya haƙura kuwa? Gaskiya a'a, dole ta samu hanyar da za su ƙara kasancewa tare. To idan haka ne, menene matsalarta da Faruk? Tunda dai ta riga da ta aure shi. Rabi'a kuwa kuka sosai take yi tana kallon gawar mahaifinsu wanda tun asuba aka kawo shi aka sanarwa da makota da 'yan uwansa rasuwarsa. Umma hawaye ne kawai ke gudu a fuskarta. Shikenan wanda ya jajirce wajen nemo Fatima ya kwanta dama. Gashi Fatima bata da rabon neman gafarar mahaifinta, ya mutu bata gan shi ta roƙi gafararsa ba. Ƙanin mahaifinsu ne suka shigo da wasu maza guda uku suka ɗauki gawar. Kallon Rabi'a ya ce, "Wai ni kam kun kira mutanen Libya an sanar mata da mutuwar mahaifinta?" Duk 'yan falon suka kasa kunne, dama kowa na son jin labarin inda Fatima take. Rabi'a bata ce komai ba sai kuka da take. Umma ce ta yi ƙarfin halin cewa za ta zo ta sani. Nan da nan kowa ya shiga kallon kowa, suna ji suna gani aka yi gaba da gawar Abba, wanda hakan ya sa Rabi'a ta sume bata san inda kanta yake ba. Mutane ne suka ɗauke ta aka yi ɗaki da ita. "Ka gano inda muke kuwa?" Fatima ta watso masa tambayar da ya farka daga tunanin mafitar da yake ciki. Gashi mutane sun fara taruwa ana kallon su. "Fatima, nan inda muke gidan uncle ɗina ne. Na yi shawara ajiye ki a nan ba tare da sun san ko ni waye ba. Zan tafi gidan amini na, shi kaɗai ne zan tunkara a wannan lokacin ya saurare ni. Don ban san badakalar da Yohana ya a masarauta ba, saboda ya rikida ya koma ni. Can ba su san ba ni ba ne. Fatima, kafin su yarda da ni za mu shiga matsananciyar matsala." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatima ta faɗa hawaye na zurarowa a idanuwanta. Kasa magana kawai ta yi. Cikin kuka ta ce, "Gashi bana gani, don Allah Faruk duk rintsi kada ka rabu da ni kaji." Yanda ta yi maganar a rarrane ya sa zuciyarsa karaya, ya ji kwalla ta kawo masa, domin tabbas akwai badakala a gabansu. Miƙewa yayi ya kakkaɓe jikinsa ya tunkari gate ɗin gidan, zuciyarsa na harbawa. A hankali Rabi'a ta buɗe idanuwanta ta bi ɗakin da kallo, hoton Fatima ta kalla, wasu hawaye suka shiga bulbulowa. Tausayin halin da Fatima ke ciki ya kama ta, sauke idonta ta yi gefen idonsu. Idonsu ya haɗu da na Saddam.
Yana zaune gefen gado a siffar Sadam da ya zo musu. Yunkurawa ta yi tana ƙoƙarin miƙewa, ta ga hawayen jini na bin fuskarsa. Cikin wata irin murya ya ce, "Ni ne na kashe mahaifinku, fansa ta farko kenan da na fara ɗauka, sannan zan ɗauki fansa akan kowa. Ina Fatima take?" Ya faɗa yana kallonta, tsoro da firgici ya shige ta. Ta yaya zai tambayi Fatima bayan shi ne ya ɓatar da ita? Hannunsa ya ɗaga sama ya haska, take ga Fatima tafin hannunsa, sai dai a ƙofar gidan da take wasu irin turaku ne yake gani wanda aljanu ba za su iya shiga ba. Kururuwa ya yi tare da faɗin, "Sai na wahalar da rayuwarku tunda kuka kuɓuta a hannuna, yanzu muka fara wasan da ku." Bat sai ya ɓace. Rabi'a ta duro daga gado ta fito cikin firgici da tsoro, jama'ar falon suka tare ta. Anwar na riƙe da hoton Fatima, gabansa kayan breakfast ne wanda aka tara masa, tunanin inda zai ganta yake yi. Anya zuciyarsa ta yi masa adalci kuwa da kamuwa da soyayyar yarinya a hoto, ta yaya zai same ta? Haka yake tambayar kansa. Tsaki yayi ya kifa hoton a gefensa yana furzar da iska mai zafin gaske. A ɓangaren Mama Fulani kuwa cike take da farin ciki domin an tabbatar mata da Anwar ya kwana a sashen Gimbiya, don haka duk yanda yake so ya tafi gida ba za ta bar shi ba. Wayarta ta janyo ta fara lalubar lambarsa tana kira. Kiran Mama Fulani ne ya shigo cikin wayarsa, cikin sauri ya ɗago wayar da ke ajiye a gefensa, ganin ita ce yasa yayi tsaki ya wurgar da wayar gefe. Ya maida kansa ya jingina, gaba ɗaya ba shi da nutsuwa, wai shin wannan yarinyar aljana ce ko mutum, ta yaya daga ganin hotonta ya rasa nutsuwarsa? Duk matan da ke garin nan da suke rabubansa kowace burinta ta yi soyayya da Mr. Rich. Tsaki ya ja jin wani kiran ya ƙara shigowa, wannan karan ɗagawa ya yi har zai kashe sai kawai ya danna receive, ya kara a kunne tare da yin shiru. "Haba yaron mama, ya ina ta kiran wayar ka baka ɗauka, kana ina ne? Ka zo sashe na, ga breakfast ɗinka a nan." "Okay" kawai ya ce tare da datse wayar, jefar da wayar ya yi gefe ya rintse idonsa, kyakkyawar fuskar ta yake gani tana canza masa launi daga yadda take a hoto zuwa wani irin yanayi mai ban tausayi, tamkar mai bacci haka ya firgigit ya tashi. Janyo hoton yayi ya kafe shi da ido kafin ya miƙe cikin sauri ya nufi sashen Mama Fulani tare da ƙudurin tafiya gida komai rintsi. Tana zaune a jikin window ta jingina tana sauke numfashi minti-minti, takan yi murmushi cike da nishaɗi. Tabbas Anwar gwarzon namiji ne. Kamar an ce ta waiga ta ga gilmawarsa, cikin sauri ta miƙe tana bin bayansa da kallo. Ɗaya daga cikin kuyangin da ke durƙushe a gabanta idan tana kanta. Ta taɓa ta gefenta tana nuna mata Gimbiya Rumaisa, cike da tsegumi suka jinjina kai. Sai da ya ɓace ta saki sassan ajiyar zuciya, sai a wannan lokacin ne ta tuna da Yariman ta Faruk wanda yau kwata-kwata bata ga koda gilmawarsa ba. Taɓe baki ta yi ta gyara zamanta tana ƙoƙarin saita nutsuwarta. A sashen Mama Fulani, Anwar ya gama breakfast ɗinsa sama-sama ya ci abincin. "Son," Mama Fulani ta kira sunansa cike da kisa da mugunta. "Baka zo ka bani labarin yadda ta kasance tsakaninka da mutuniyar ba." Ta faɗa tana kallonsa, sai lokacin ne ya yi gyaran murya ya tuna abin da ya faru tsakaninsa da Gimbiya matar Yarima. Tas ya labarta mata, a ƙarshe ya ce, "Mama, amma gaskiya ba za mu daɗe muna wannan abun ba, saboda gaba ɗaya yanzu hankalina na kan wannan yarinyar da na ci karo da hotonta. Ina so yau na samu dad ɗina ko 'yar gidan uban wace ce a nemo min aurenta. Me yasa zaka tafi yau Anwar? Ka bari mana zuwa sati mai zuwa Anwar," tace cike da ƙosawa. Burinta kawai Anwar ya yi wa Gimbiya ciki. "No mama, daga nan gida na yi, ƙila in dawo yau, ƙila ba in dawo ba sai wani lokacin." Yana faɗin haka ya miƙe ya fice, ta bi shi da kallo domin ba haka ta so ba. Mai gadi kuwa shagala ya yi da kallon Faruk yana tunanin a ina ya san mai irin wannan fuskar. Tabbas wannan fuskar sananniya ce, amma a ina? Zuciyar shi ta bashi amsa, Yarima Umar Faruk. Sai dai wannan ba shi ba ne, ko shekaran jiya ya ji Sahajiya na labarin yadda Faruk mai son jama'a ya koma ya sauya gaba ɗaya. Faruk kuwa cikin faduwar gaba ya karya harshensa ya sauya murya, ba yanzu yake so a gane shi ba, don idan suka gane shi a yanzu tabbas akwai matsala. Hakan yasa ya koma Bafulatani zuriyan. Ya ce, "Ina so in ga mai gidan nan ne, ni da ƙanwata ne muke neman taimako, mu ɗin 'yan gudun hijira ne." Jinjina kai mai gadi yayi yana ƙoƙarin magana, Daɗi ya fito sanye da jallabiya mai ruwan ƙasa, dattijo ne da farin gilas a idonsa. Faruk ya ɗaga kyawawan idanuwansa yana kallonsa, take ji wani nishaɗi a cikin zuciyarsa. "Mai gadi, kai da waye a nan kuke magana? Ka buɗe gate ka bar shi shigo mana." Yana maganar yana tahowa har ya ƙaraso wajensu yana kallon Faruk ya ce, "What? Faruk?" Mai gadi yayi maza ya ce, "Ba Yarima ba ne.
Kama ce kawai, wannan Bafulatani ne ɗan gujin hijira, neman taimako suke yi shi da ƙanwarsa, wai ba su da kowa, an kashe iyayensu. Shiru yayi yana kallon Faruk wanda ya sunkuyar da kansa ƙasa. Gabansa na tsananin faɗuwa, yana addu'ar Allah ya sa kar Dadi ya gane shi. Ajiyar zuciya Dadi ya sauke, tabbas ko ba zan taimaki kowa ba, dole in taimake ka, saboda kana kama da Umar Faruk. Ina ‘yar uwar taka take? Mai gadi, shigo da su. Yana gama faɗin haka yayi gaba. Ajiyar zuciya Faruk ya sauke, ya juya cikin sauri ya karasa inda ya barta a zaune. Kiran sunansa take yi tana hawaye. Faruk, kada ka ce man kai ma ka tafi ka bar ni. Ina ka tafi ban je ka ba, me yasa zaka tafi ka bar ni a nan ɗin bani da idanu? Ko zaka guje ni? Kada ka guje ni sai ka dangana ni da abbana. Na roƙe shi gafarar abin da na yi masa. Murmushi Faruk yayi ya haɗi wani yawo mai ɗaci. San baya son barin Fatima a nan gurin. Amma he has no option saboda ƙalubalen da ke gabansa a masarautar su. Ba lallai su yadda cewar shine Faruk ba. Tunda shaiɗanin aljanin nan yana zuwa da kamanninsa. Gani nan Fatima, ba zan barki ba kin ji? Miƙo hannunki, na je cikin gida ne inda zan barki, amma Fatima kada ki kuskura ko da wasa su san cewar ni ɗin ba ɗan uwanki ba ne. Na faɗa musu ni yayanki ne kin ji ko? Sannan na san da su cewar mu 'yan gudun hijira ne, saboda ina so su taimake mu su ajiye min ke kafin komai ya daidaita. Za ta yi magana ya ce shh, karke min musu, kada ki ce komai kin ji ko? Insha Allahu komai zai zo ƙarshe Fatima. Shashshekar kuka kawai take yi. Tabbas lokaci yayi da za su rabu ita da Faruk. Matuƙar ya sa ƙafa ya barta, ta san da wuya ya dawo gare ta. Duk da cewar Faruk ɗan ɗan halak ne. Yana riƙe da hannunta suka wuce mai gadi wanda ya bi su da kallo. Faruk ya san kan gidan, hakan ya sa ya damfari falon gidan. Mamaki da al'ajabi ya cika mai gadi, ta yaya wannan ɗan gudun hijirar ya san gidan bayan bai san inda Alhaji ya shiga ba? Shi ma Faruk tsayawa ya yi, anya bai yi kwaɓa ba ko idan ya shiga kai tsaye? Anya ba za a gano shi ba? Canja hanya ya yi cikin sauri cike da ƙwarewa da wayo. Sai lokacin ne mai gadi ya taso da sauri ya ce ba nan ba ne, ba nan za ku yi ba. Yana nuna wa Faruk yana kuma kallon Faruk ɗin. Gab da za su shiga falon ya ji Momi na faɗin, Alhaji, yanzu ka rasa waye zaka kawo su zauna mana a gida sai 'yan gudun hijira? Tabɗijan, gaskiya ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa. Ni dai ina tsoron waɗannan fulanin da suke sajewa da jama'a wajen neman taimako su kashe 'yan gida. Sallamar Faruk ne ya datse ta, ta juyo da sauri ta ce Faruk. Dadi ya girgiza kai ya ce ba Faruk ba ne, yanzu na gama faɗa miki ai suna kama sosai da ɗanki Yarima. Tabbas suna kama sosai da Umar Faruk, sai dai wannan ba gidaje ne daga ganinsa bai san komai ba, ta faɗa tana wurga musu harara. Kallon Fatima ta yi wanda gashinta ya sauka har gadon baya. Ya yi dukun-dukun ga datti duk jikinta, amma mamakin tsada irin na les ɗin jikin Fatima take yi, gashi an cewa 'yan gudun hijira ne, ƙila wani gidan suka je ba a karɓe su ba aka ba su kayan sawa. Gefe suka raɓe, ya sunanku? Dadi ya tambaye su cikin harshen Fulatanci. Faruk ya ce sunana Muhammad, ita kuma sunanta Zahra'u. Dadi ya jinjina kai ya ce feel free, za ku zauna a nan kaji, daga kai har 'yar uwar taka har zuwa lokacin da Allah zai kawo ƙarshen zaman ku. 'Yan mata biyu ne suka shigo falon gaida Dadi. Dukkaninsu kowace da kayan bacci a jikinta kamar su ɗaya. Faruk na kallon su ya sunkuyar da kai. Dan ko ya san ko kowa bai gane shi ba, Afnan za ta iya gane shi. Ɗayar ce ta dube su ta yatsa na fuska, su waye waɗannan kuma momi? ‘Yan gudun hijira ne fulanin daji kidahumai, ta ba ta amsa cike da jin haushi. Dadi ya san ba halin momi ba ne, bai san dalilin da yasa take jin haushin waɗannan bayan Allah ba. Afnan kuwa tsare su ta yi da idanu, cike take fal da tambayoyi, amma wa za ta yi wa? Ko da gani wannan macen ba ta gani duk ko tsabar kyawun da Allah ya yi mata. Dadi ne ya katse mata tunani ya ce Afi, je ki da Zara'u ki kai ta wancan ɗakin na sashen ku. Ya faɗa tare da kwashe wayoyinsa ya dubi Faruk ya ce Muhammad Biyoni. Ya yi gaba, san Faruk bai san hakan ba. Ya so a ce ya keɓe da Fatima domin ya gargaɗe ta don ya san wayo da kaifin hankali irin na Afnan. Tsab za ta sa ta a gaba tana mata tambayoyi har ta gano ta. Ba shi da yadda zai yi, hakan yasa yake kallon Fatima. Ƙwalla ce ta cicciko idanunta. Ta yaya za ta yi tafiya bayan ita ɗin makauniya ce? Kawai sai ya ga Afnan ta riƙo hannunta cikin sanyin murya ta ce mu je yaya Zara. Ajiyar zuciya ya sauke, ƙaunar yarinyar ta ƙara shigarsa. Afra ce ta dubi Momi ta ce yauwa Momi, yau yaya Anwar zai dawo ko? Ya ce ya samu matar aure zai zo mana da hotonta. Har na ƙagu na ga wace irin matar yaya Anwar zai kawo. Gaban Faruk ne ya faɗi jin Anwar zai dawo gidan. Da ƙyar ya ɗaga ƙafa ya bi bayan Dadi. Eh fa, amma duk sanda yake mata idan bata yi min ba haka nan zai auri yarinyar nan Amina. Ko ya ƙi ko ya so, dan ne ita nake so ‘yar Aminiyata.
Gaskiya ni ma ina son shi da Anti Mina dan kyakkyawa ce. Momi, ya zame da yar gudun hijirar nan ne? Ni wallahi ina ganin ta gabana ya faɗi fa. Ni dai bata yi min ba, ga ta kuma da alama makauniya ce. Ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, Afra, ban taɓa jin ƙin mutum ba sai yau da na yi tozali da yarinyar nan. Haka kawai na ji bana son ta. Kuma da na kalle ta gabana ke faɗuwa. Ina ga za mu san na yi da ita ne kawai. Dadin ku na tafiya London jibi, za mu tattara mu kore su. Jikin Faruk ne yayi sanyi domin ya laɓe yana sauraron maganganun sa Afra. Tausayin Fatima ne ya kama shi sosai. Ta yaya zai gana da ita? Ga sha daren yau yake so ya dira masarauta. Afra na ƙoƙarin magana yayansu ya kira wayarta. La momi, ga Anwar ma. Ta faɗa cike da murna ta ɗauki wayar. Na taho, ina gab da ƙarasowa gidan. Ina fata ku kaɗai ne babu baƙi ko? Dadi bai tattago wasu ba saboda bana son hayaniya a yanayin da nake ciki. Kuma ina fatan Dadi bai riga da yayi tafiyar nan ba ko? Bai yi ba yaya, ya ɗaga sai jibi. Sai dai fa maganar baƙi, mun samu abokan zama, wasu 'yan gudun hijira ne yaya da ƙanwa. Ɗayar ma makauniya ce sai shegen kyau, makauniya kuma a gidanmu, ta yaya makauniya ke da kyau? Taɓe baki ta yi, sai dai ka zo zan kai ka sashen ta ka ganta. Wallahi kyakkyawa ce ta gaske. Ajiyar zuciya yayi ya ɗago hoton Fatima da ya ɗauko a ɗakin Faruk, har ta kai wannan kyau, ya shafi fuskar ta ya sumbaci daidai bakinta. Rumaisa kuwa ta rasa sukuni tun safe, gashi rana ta yi bata ga Faruk ba. Babbar damuwarta yadda take cike da son ganinsa. Gashi Madaki ya tabbatar mata ya ga fitar Anwar da mota. Alamar gida ya nufa, sai dai ya samo mata lambar wayarsa. A karo na farko kenan da take jin san namiji a rayuwarta wanda ba Faruk ba ya rimanta. Shin so ne ko sha'awa ce? Take tambayar kanta a matsayinta na matar ɗan sarki kuma sarki mai jiran gado. Idan ta kira shi kuwa ba zai raina ta ba? Zuciyarta na ƙara azazzalata da ƙaunarsa da tsananin sha'awarsa da ke yawo a jinin jikinta. Haka nan ta yi ta kiran lambarsa daidai lokacin da yake ƙoƙarin shiga gida. Ganin baƙuwar namba ya sa ya ƙi ɗauka, ya yi hon a ƙofar gidan. Mai gadi na ganin sa ya ruga ya hangame masa katafaren gate ɗin gidan ya shige da motarsa. Gilmawar motar Anwar ya sa Faruk zabura, ya yi saurin ɓuya a jikin flowers na inda yake tsaye yana kallonsa, kamar ko da yaushe fuskarsa babu walwala. Wani haushinsa Faruk yake yi, haka kawai yake ƙara jin ƙiyayyar Anwar a karo na farko. Don haka dole ya bar gidan nan yanzu kafin su yi tozali da juna, don ba zai iya ɓoyewa ba har za su gano waye shi. Fatima zuciyarsa ta tuna masa ta yaya zai ganta kafin ya bar gidan nan, da sauri ya koma sashen da take. Afra da Momi suna falo yayi sallama ciki ciki. Momi ta washe baki, oyoyo oyoyo ga son. Afra ta daka tsalle tace, yaya sanda zuwa. Ta rungume shi ya bubbuga bayanta yana waige waige. Afnan yake nema. Kana neman favorite sister ɗinka ko? To tana tare da yar gudun hijira. Gabansa ne ya faɗi. Afra ta karɓi kayansa da hoton hannunsa. Tana yin tozali da hoton ta zaro ido cike da kiɗimewa ta ce, Momi, duba ki kalli hoton nan, wannan ba 'yar gudun hijira ba ce? Shi ko Faruk yana dumfarar sashen ya jiyo muryar Afnan. Ya tsaya turus, ta yaya zai ga Fatima bayan tana tare da Afnan? Leƙawa yayi ya ga Afnan riƙe da hannun Fatima wanda take kallon gefe ɗaya kamar tana gani. Hawaye na wanke mata fuska, bata in bata mm. Kasa kunne Afnan ta yi, ta ce, la muryar ya Anwar naji, gashi can ya dawo, ina zuwa yaya Zara. Ta saki hannunta ta fito da sauri, ta ci karo da Faruk garin sauri. Sorry kawai ta ce ta wuce shi tana faɗin, yaya Anwar oyoyo. Ajiyar zuciya Faruk yayi domin ya samu damar ganin Fatima. Haka yasa kai ya shiga ɗakin, sawun kafarsa ta ji yana kallonta daga inda yake jikinsa a sanyaye, ta ya zai sanar mata da yau zai gudu ya barta? Fararen idon ta tas akan ƙofa amma san bata gani, hannuwanta take lalube. Yayin da ya karasa ya tsuguna a gabanta ya riko hannunta, wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke ta damƙe hannun nasa masu ɗumi da taushi, ta limshe ido. Faruk, ina ka tafi ka bar ni tun ɗazu? Ban ji ka ba, duk hankalina ya tashi, san bana son zaman gidan nan saboda gaba ɗaya tunda muka shigo gidan nan nake jin faɗuwar gaba tamkar wani abu zai same ni, ta faɗa a sanyaye. Hawaye Faruk yake yana ƙara murza yatsanta cike da salo na soyayya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.